Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo. Kashi na 41. "Hello, who are you?" Ta tambaye ni ganin na zuba mata idanu na kasa ko ƙyaftawa. Maimakon na bata amsa sai na matsa mata don ta shigo don ban san me zan ce mata ba. Ta jawo box ɗinta tana bin falon da kallo. Ban san me ya kawo ta ba. Ban san ko da sanin Jalal ta zo gidan ba. Ban kuma san ko ta san Jalal ya aure ni ba. It's best na bari Jalal ya zo ya clearing abin da ke ƙasa da kansa, kar na yi ƙaurin baki na faɗi abin da ba a saka ni ba. Ina ji tana tambaya ta ko ba na jin Turanci ne, na ƙi kula ta. Kujerar zama na nuna mata na yi hanyar kicin. Ina shiga kicin ɗin sai na rasa abin da zan yi. Shin in kira Jalal ne na faɗa masa babbar baƙuwar da ta zo ko kuma Hajiya zan kira? What if kuma daga gidan Hajiyar ta taho nan? Na dai ɗau wayata na fara kiran Jalal sai kuma wayar bata shiga ba. Subhanallahi. Na sake danna kiran, still not reachable. Ganin haka sai na tura masa text. Na ja dogon numfashi sannan na sauke ƙatuwar ajiyar zuciya. Jikina yana bani akwai matsala. Ci gaba da wanke-wanke na yi, lokaci zuwa lokaci ina sauke ajiyar zuciya. The truth is, gwiwata ya fara sacewa. Zuwan Cassandra ba alkhairi ba ne. Bai sake ta ba, kuma tun farko ya faɗa min baya so ta san da auren saboda zai iya rasa ɗansa. To ko kuma dai ya faɗa mata ne sadda yake Lagos shi yasa ta zo don ta tabbatar da auren. Kai, ba haka ba ne. Jiki a sanyaye na ƙarasa gyara kicin ɗin na fito, har lokacin Cassandra tana zaune a falo tana danna waya, har ta kunna TV ma. Da zan wuce ta tambaye ni ina ne ɗakin Jalal, ban kula ta ba na wuce sama abuna. Ina shiga ɗaki sai na cire kaya na shiga banɗaki na yi wanka na fito da alwalata. Lokacin da nake neman kayan da zan saka idan na yi sallah ne na hango wani jan nightie da na saƙala a hanger wanda nake shirin sakawa daren yau. Duk da akwai wanda za su fi shi jan hankali, na zaɓi wannan ne saboda ja yana min kyau kuma rigar ya kai gwiwa. Har yanzu ina jin kunyar Jalal, don haka ba zan iya saka wasu daga cikin sexy night dress da aka sa a lefena ba. Yanzu kam zuwan Cassandra gidan ya rusa duk wani shiri da na yi. Bayan na yi sallar azahar sai na saka wani simple bubu gown na ɗaura ɗankwalinsa na fito. Ashe na baro wayata a kicin. Ina saukowa sai na ji ƙaran buɗe gate. Damn, ƙirjina ya buga. Cassandra tana nan a inda na bar ta, sai dai ta cire heels ɗinta ta ɗaura ƙafafuwanta akan kujera. "Is that Jalal?" Ta faɗa da British accent ɗinta. Ban amsa mata ba na wuce kicin na je na ɗauko wayata, amma ban fito ba jin kamar ana ƙoƙarin buɗe ƙofar falon. Jalal yana da password ɗin ƙofar, don haka ba sai ya danna doorbell ba zai shigo. Daga inda nake tsaye sai na ji babu amfanin tsayawa ta a kicin ɗin, gara na fito falo a yi ta ta ƙare. Janan ce ta fara shigowa. "Kasi?" Ta kira da ɗan ƙarfi ganin Cassandra a falon. Yadda ta yi ya nuna bata san da zuwan Cassandra ba. "What are you doing here?" Janan ta tambaya a kiɗime. Jalal da ya shigo ne ya sa Kasi miƙewa da sauri ta je ta faɗa jikinsa tana kiransa da J-Love. Ɗagowa ya yi, idanunsa suka sauka cikin nawa. "Maria, what are you doing here?" Ya yi tambayar yana ɓamɓare ta daga jikinsa. Kasa haɗa ido da ni ya yi a karo na biyu. Ni kuma sai na kafa masa nawa idanun ina ganin diramar da ake yi. Ina jin Cassandra tana masa bayanin ta zo ne saboda ta yi missing ɗinsa. Sannan tana so su celebrating 10 years anniversary ɗinsu. Sai shi kuma ya ce mata anniversary date ɗinsu ya wuce ai. Wato ma ya damu da ita har ya riƙe date ɗin anniversary ɗin aurensu. Ta kissing ɗinsa lightly a baki ta ce wai su yi pre-celebrating anniversary ɗinsu na cika shekara 11 da aure. Janan ce ta katse maganar ta hanyar tambayar Kasi yaushe ta shigo Nigeria. Cassandra ta ce mata yau ta shigo. Janan ta ce ta yi mamaki ne saboda ba ta faɗa mata za ta shigo ba. Nuna ni Cassandra ta yi sannan ta tambayi Jalal wace ce ni? Who is she? Sai a lokacin Jalal ya sake haɗa idanu da ni. Ina ganin yadda yake ƙoƙarin aika min saƙon ban haƙuri da idanunsa. To haƙurin me zai bani? Tambayarsa fa aka yi, wace ce ni? Me matsayina a gurinsa? Shi yasa ban yi magana da Cassandra ba tun da ta zo, don ba na son faɗa mata abin da ba daidai ba. Ban san sadda Janan ta iso wajen da nake tsaye har ta kama hannuna ba, sai ji na yi ta ce, She's a chef, Cassie. She works here. Oh, Cassandra ta faɗa tana kallon Jalal ta ce, Jalal, is she just a chef? Ta yi tambayar don ta samu tabbacin abin da Janan ta faɗa. Akwai zargi a tattare da tambayarta, kuma mutum ɗaya ne zai warware wannan sarƙaƙiya. Yes, she's my chef. Jalal ya bata amsa yana kallona, still idanunsa na ban haƙuri. Gwiwoyina ne suka sace, lokaci guda na ji ƙafafuna na shirin kada ni. Ba wannan ba ma, wani abu ne mai tsini ya soke ni a ƙirji. Sama-sama nake jin Cassandra tana faɗa masa wai tunda ta zo gidan take tambaya ta, amma ban kula ta ba, wai ko ni kurma ce. Ku ji fa. Janan ta ja ni muka yi kicin, har lokacin idanuna sai tara hawaye yake amma sun ƙi zubowa. Ban san me ya kawo Kasi gidan nan ba. I think wani ne ya kira ta ya ce Yaya Jalal ya yi aure. Sa tafin hannuna ne a idona na mayar da hawayena ciki. Na kalli Janan na ce, ba komai. Dama ya ce min baya son matarsa ta san da ni, so kamar yadda ya ce zan tsaya a matsayin chef kawai. Ina maganar ina danna hawayen da ke taho mini. Babu abin da ke ringing a kwanyata sai amsar Jalal. Yes, she's my chef. It hurts. Tsoron matarsa ya sa ba zai iya acknowledging aurenmu ba. Ban san hawaye sun fara zubo min ba sai da Janan ta ce, kuka kike yi? Na saurin kai hannuna na fara goge hawayena, amma ina yi wasu na saukowa. Ni fa shi yasa tun farko baki mun ba kwata-kwata. You don't have class. Daga ganin Cassandra shikenan sai ki fara kuka. Abin da bata sani ba shine ba zuwan Cassandra bane ya saka ni kuka. Amsar mijin Cassandra ne ya saka ni kuka. Domin a yanzu matsayin chef gare ni a gidan nan, bani da ikon kiran Jalal da mijina. Look Ziyada, I don't like you. Amma gaskiyar da na sani shine my brother loves you. Ban san yarjejeniyar da ke tsakaninku ba, ban kuma san me yasa bai jira ya rabu da Kasi legally ba kafin ya aure ki. Laifina ne ai. Ni ne da bakina na furta masa na amince da deal ɗinsa. Ai ban cancanci kuka ba, tunda na san haka za ta iya faruwa. I got carried away ne saboda romantic night ɗinmu da kuma alƙawarin da ya yi a ranar. I want to have you, Ziyada, all of you. See, kuka ba zai canja cewa Cassandra matar Yaya Jalal ba ce. Ba ki ara wa kanki class, ki nema wa kanki ‘yanci. Ta riƙo hannuna ɗaya ta ce, Cassandra ba za ta taɓa yarda ya zauna da ke ba idan ta san ya aure ki. Ta ɗan matse yatsuna ta ce, ke ma ki ce masa ya zaɓi ɗaya, ko ke ko Cassandra. Idan ya ji haka lallai zai yi abin da ya dace. Sake hannuna ta yi ta ce, akwai abinci a gidan nan? I'm starving. Akwai abinci, na faɗa muryata shaƙe da kuka. Lokacin da muka fito falon sai muka tarar Kasi da Jalal ba sa nan, sai akwatin Kasi kaɗai a falon. Janan ta zauna a dining, na ce bari in serving ɗinta, sai ta fara min iya yi wai Allah ya sa ba local food na saba yi wa Hajiya zan bata ba. Na ce mata a'a. Ina serving abincin ina jin kamar zuciyata zai bulluƙo ya faɗo plate ɗin. Da na gama serving ɗinta sai na ce zan je ɗakina in yi sallah. Ina haurawa sama sai na ga Cassandra da Jalal tsaye, wuce su na yi na shige ɗakina. Ina shiga na saka key, rufe bakina na yi na fashe da kuka. Bayan na sha kuka na gaji sai na kwanta a kan gado na rufe gaba ɗaya jikina da bargo kamar mai zazzaɓi. Can sai wayata ta fara ringing, da ƙyar na jawo wayar saboda a tunanina Jalal ne ya sake kira. Ɗazu ya yi ta kiran wayata na ƙi ɗaukan wayar. Har knocking ƙofar ɗakina ya yi, ina jin sa yana kiran Sunshine, na yi banza da shi. Ku ji munafurcin namiji fa, wai har yana da bakin kira na Sunshine bayan a gaban baturiyar matarsa ya gama cewa ni chef ɗinsa ce ba matarsa ba. Hajiya ce ke kira na, na tashi zaune sannan na ɗau wayar bayan na yi gyaran murya saboda muryata da ke shaƙe da kuka. Sama-sama muka gaisa, ta ce maza in zo gida tana nema na, na ce mata gani nan zuwa. Bayan na ajiye wayar sai na miƙe na je na kalli kaina a madubi. Fuskata da idanuna duk sun kumbura saboda kuka. Ba ni da ko ƙarfin yin wanka, kawai na shiga banɗaki na wanke fuskata na fito. Jilbab na nema na saka, har zan fita sai na tuna ai ban faɗa wa Jalal zan je gidan Hajiya ba. To ai ya bani izinin zuwa gidan Hajiyarsa duk sadda na ga dama. Na dai tura masa text na ce Hajiya tana nema na, na tafi gidanta. Wayata kawai na riƙo da keys ɗin gidan na fito. Babu kowa a falon ƙasa sai TV da ke aiki. Akwatunan Cassandra da ke falon babu su yanzu. Kenan ɗakin Jalal ta kai su. Na yi ficewata daga gidan ina jin wani ɗaci a raina.
Ganin motar Jalal a gidan ya sa na yi tunanin ko dai yana ɗakinsa shi da Cassandra ko kuma ya fita daga gidan ba tare da mota ba. Hassana ce ta buɗe min ƙofa, muka gaisa, ta ce min Hajiya na ɗakinta. Na wuce ɗakin ina tunanin me Hajiya za ta faɗa mini. Da sallama na shiga ɗakin Hajiya, tana zaune a kan sallaya tana karanta wani littafi. Da fara'a a fuskarta ta mini barka da zuwa, muka gaisa, sannan na samu kujera na zauna. Sai da na jira ta kusan minti 10 sannan ta rufe littafin da take karantawa, ta cire reading glass ɗinta ta ce, "'Yata, zo nan." Tasowa ne na zo na zauna a gabanta, riƙe min hannu ta yi ta ce, "Janan ta faɗa mini Cassandra ta zo. Ina so ki sani ke matar Jalal ce, babu abin da Cassandra ta fi ki. Yadda take matarsa, haka kike matarsa. In fact, ke da aka ɗaura aurenki ƙarƙashin sunnar ma'aiki ai kin fi ta matsayi. Ki kwantar da hankalinki kin ji, zuwanta ba zai canja matsayinki ba. Idan ita ko Jalal ɗin suka takura miki, ki zo ki faɗa mini kin ji?" Na gyaɗa mata kai. Shi ma tuntuni ya rabu da ita yaƙi, Hajiya ta faɗa fuskar tana nuna ɗacin auren Jalal da Cassandra. Da alama Janan bata faɗa mata yadda Jalal ya yi denying ɗina a gaban shalilan baturiyarsa ba. Haka dai Hajiya ta yi ta min nasiha, ta ce kada na ɗaga hankalina da zuwan Cassandra gidan. Gidan Jalal gidana ne, na ma fita iko da gidan tunda ita ma Cassandra tana da gidan da Jalal ya siya mata a London. Ni dai jinta kawai nake, amma ba Cassandra ba ce damuwata. Mijin Cassandra da ban gama gane matsayina a wajensa ba shine damuwata. Ƙarshe muka koma hirar restaurant da za a buɗe ranar Asabar da plaza duka, na ce mata a shirye nake da komai. Su Jide da Agnes suna bani feedback na yadda komai ke tafiya. Can sai na tambayi Hajiya ko an yi saukar buɗe plaza. Ta ce mini gaskiya Jalal bai ce mata an yi ba, tunda kuma bai faɗa ba ba a yin ba kenan. A gabana ta kira shi ta tambaye shi, ya ce mata ba a yi ba. Ta ce maza gobe Juma'a ya sa a kirawo alarammomi su zo su yi saukar Ƙur'ani a wajen, ya bayar da abun sadaka. Sai dab magariba na bar gidan Hajiya na koma gidana, ko in ce gidan Jalal. A yadda abubuwa suke tafiya, ba ni da confidence in kiran wajen da gidana. Ina shigowa gidan, abincin da ke dining na fara dubawa, da alama bayan Janan akwai wanda ya taɓa abincin. Na kai abincin kicin na sake warming ɗinsu, sannan na kira mai gadi na bashi. Ni kam tea kawai zan sha na kwanta idan na yi sallar isha, don wani mugun ciwon kai ke damuna. Shayi nake dafawa, Cassandra ta shigo kicin ɗin. Kallo ɗaya na mata na kau da kaina, ina ƙoƙarin tura duk wani kishi da haushinta da ke taho mini. Rigar Jalal ne a jikinta, baƙin t-shirt ɗinsa da ya tsaya mata iya cinya. Babu komai a ciki, tana yawo da sangala-sangalan cinyoyinta a waje. "You're Jalal's live-in chef, correct?" Na yi banza da ita. Ganin ban kula ta ba sai ta tambaye ni ko bana jin Turanci ne. Nan ma ban kula ta ba. "I want fish and chips for dinner and some tea." Sai a sannan na ɗago na kalle ta. Wato fa da gaske mai girkin gidan ta ɗauke ni. That's Jalal's favorite. Na san da gayya ta faɗi hakan saboda ta tabbatar mini a matsayinta na matar Jalal ta san abincin da yake so. Kamar ba zan yi abin da ta ce ba bayan ta fita daga kicin ɗin, sai kuma wata zuciyar ta ce na yi ɗin kawai. Ai daga yanzu zaman chef zan yi a gidan har sai Jalal ya fayyace mata matsayina a gidan. Dama akwai dankalin da na fere a freezer, na ciro zan soya musu. Duk da Hajiya ta jaddada mini matsayina, hakan bai sa na ji sassauci a zuciyata ba. Duba da cewa shi mutumin da ake ta magana a kansa har yanzu bai janye maganarsa ba. Ina cikin soya marinated tilapia fish bayan na gama soya chips, sai na ji kamar ana buɗe ƙofar falo. Duk da ƙanshin chips da kifin da nake soyawa ya cika kicin ɗin, hakan bai hana ni jin ƙanshinsa ba lokacin da ya shigo kicin ɗin. With every step ɗinsa ji nake kamar zuciyata zai yi tsalle ya faɗo. Damn it! Har yanzu Jalal yana da tasiri a kaina. "Sannu da aiki," ya faɗa da muryarsa da ke tattare da gajiyar da ke jikinsa. Maimakon na ji tausayinsa sai na ji zafin abin da ya faɗa. Wato matarsa ta saka ni aiki har yana da bakin ce mini sannu. Hannunsa ne ya gogi nawa lokacin da ya tsaya a gefena. Wani spark ya wuce tsakaninmu. Ban sani ba ko shi ma ya ji abin da na ji. Zuciyata ya ƙara gudu saboda kusancinmu da ya yi yawa. Ba zuciyata kaɗai ke kewarsa ba. Ilahirin jikina ke buƙatarsa. Ta ya soyayya da sha'awarsa za su cika ni alhalin shi bai damu da ni ba? Ni da na yi alƙawarin yaƙice shi a zuciyata, me yasa jikina ke adawa da hakan? Hannuna ɗaya da ya riƙo ya jefa ilahirin jikina kakkarwa, tsikar jikina suka tashi.
I'm sorry, Ziyada. Wallahi ban san da zuwan Cassandra ba. I will fix this. Zan lallaɓa ta ta koma London ranar Monday. Kutumelesi zai lallaɓa ta ta koma London ranar Monday? Kenan ba shi da niyyar rabuwa da ita? Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.